Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mallakin waye kashi na 8. Yana zaune cikin motarsa har ya mata ki dan gabaki ɗaya mance da batun Laila. Sai jiya ta buɗe murfin motar ta shigo, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Zama ta cikin motar kafin ya soma driving. Sun fi minti 10 aka suna tafi kan titi, babu wanda ya iya furta ko da kalma ɗaya. Sautin kukan Laila ya jiyo a hankali inda ya juyo da kansa. Idan da akwai abin da baya so to fa shine kuka. Ya salam ya furta a hankali, hannu ya sa cikin aljihu ya ciro hankici ya mika mata. Hannunsa Laila ta bi da kallo, hannun fari ƙal. Kana gani ka san hutu ya kama shi, wani fresh da shi ga agogon da ya ƙara wa hannun shi kyau. Hannu ta sa ta karɓa ta shiga share hawayen. Cikin muryarsa mai cike da nutsuwa soma bata baki. Da haka har ya hona gate ɗin gidan Alhaji Maruf. Laila ta jiyo tana duban sa, wani tsantsan son sa nake a zazzalarta. Murmushi ta ce na gode ya Nazib, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi ya ce no, babu komai, da abin da na yi wa baba ban biya shi ba. Ki shiga gida yanzu ki kwanta ki huta, sannan kar ki sa damuwa da tunani a ranki. Kin ji ko? Gyaɗa kanta ta yi, zuciyarta na mata sanyi. Laila bata shige gida ba sai da ta ga ficewar motar injiniya da ya gidan. Yana tafa mota yana tunanin al'amarin. Gaskiya shi ko kaɗan babu batun aure a rayuwarsa a halin yanzu. Dan macen da yake tsananin ƙauna Fatima ce, kuma ya rasa ta. Bayan ta sai uwar 'ya'yansa Khadija, wacce ta ci albarkacin 'ya'ya. Mace ɗaya da yake jin wani abu game da ita a yanzu. Ita ɗin ma ko kaɗan bai jin zai iya auren ta, don ganin ta yake tamkar yadda ya haifa ta cikinsa. Ya fi danganta san da yake mata da san 'ya'yansa. Shi yanzu duk ba ma wannan ba, bai san ta yaya 'ya'yansa za su fuskanci lamarin ba. Idan ya zo musu da batun, ya sani ba za su fahimce shi ba, musamman ma Nadiya. Yana gama fakin kai tsaye cikin gidan ya nufa ɓangaren sa amma. Dija da Samir, Aiman, Nilam suna ɗakin karatu suka hango injiniya, gabaki ɗaya yaran suka miƙe suka nufe shi. Rungume su ya shiga yi, yana ɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Dija na tsaye ta haɗe hannuwanta a ƙirji tana hango su, fuskar ta ɗauke da murmushi take kallon su. Sosai injiniya da yaransa suke burge ta. Tana son ta ga uba mai damuwa da damuwar 'ya'yansa haka. Injiniya da yaransa tamkar abokai suke, sannan idan sun yi ba daidai ba su ma sun san sauran. Nilam ce ta ce Daddy sannu da zuwa. Ya shafi gashin ta ya ce yauwa my precious. Amir da Aiman ma suka yi mishi sannu da zuwa. Kawunan su ya dafa ya ce me kuke yi ne yara? Amir ya ce lesson Dija take mana a ɗakin karatu. Ya ce ya yi kyau. Ɗago kan da zai yi ido da Dija tana kallon su tana murmushi. Gaban shi ne ya faɗi, ya rasa duk sanda ya ga Dija sai ta tuna mishi da Fatima. Wannan dalilin ne yasa injiniya ke faɗuwar gaba idan ya ga Dija. Kunya ce ta kama Dija ganin ta yi sakare tana kallon sa har suka ƙaraso wajen. Sun koyar da kai ta soma gaishe shi. Da murmushinsa ya amsa kafin ya dubi yaran ya ce a yi karatu sosai yarana. Daga haka ya wuce ciki. Dija ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce to mu je mu ci gaba. Yana shiga amma ya samu zaune a falo ga carbi a hannunta tana kallo. Ƙarasowa ya suka gaisa kafin ta ce yaya dai akwai matsala ne? Dan ta gane ɗan nata kamar yana cikin damuwa. Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya fusgar da iska. Cewa ya amma akwai damuwa. Kallon shi ce ta ce ina jin ka. Baba Alhaji ne ba shi da lafiya. Yana asibiti kuma yana cikin wani irin hali. Amma ce ta zaro ido tana karanto inna lillahi. Nazib me ya same shi? Injiniya ne ya share gumin da yake zubo mishi kafin ya ce wai ya gamu da bugawar zuciya kuma yana cikin tsanani. Amma ce ta miƙe tana faɗin mu je ka kai na gan shi. Riƙo hannunta injiniya ya ce ki kwantar da hankalinki amma. Darta ya ce ba yanzu ba sai ko zuwa gobe, karki damu. Allah zai ba shi lafiya, mai mishi addu'a. Zama ta jiki a sanye tana tunanin me ya same shi har ya samu attack. Muryar injiniya ce ta katse ta sanda yake faɗin. Ya kira ni ba da jimawa ba ya ce yana nema na da gaggawa. To isa ta na tarar da wannan al'amari bayan mun gaisa asibiti Hajiya ke faɗa min ga maganar da zai min. Amma sai ta tside idon ta kan tana cewa me yake son faɗa maka haka Nazib? Hajiya ta ce mun wai kan maganar auren Laila ne, wai tunda ta gama idda yana so na aure ta.
Gaban Amma ne ya mugun faɗuwa da jin zancen wanda ita kanta bata san musabbabin faɗuwar gaban ba. Bata ce komai ba sai kallon injiniya take. Muryarsa ce ta ƙara katse ta. Amma bana son auren nan. Ni kwata-kwata ma bana son fa ne aure. Hannayensa amma ta rugo ta ce, na fahimce ka. Amma abu ne mai sauƙi, kwantar da hankalinka mu ci gaba da addu'a. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Kaji, yanzu dai abu mai muhimmanci shine lafiya Alhaji Baba. Sun jima suna tattaunawa da amma kafin ya miƙe ya nufi ɓangarensa. Kusan kullum sai injiniya ya je duba Alhaji Ma'aruf, haka kuma duk sanda ya je to sai ya haɗu da Laila. Kuma burinsa ita Laila burinta ta daɗa shige masa. Tun yana bagarar da ita har ya soma sakin jiki da ita, haka Hajiya da Aziza sun sake sosai da injiniya. Aziza kuwa burinta bai wuce uwarta ta auri injiniya ba, ita ma ta samu ta mallaki Irfan. Amma ma sau kusan uku tana zuwa duba Alhaji Ma'aruf. Yanda Hajiya Karima take mata kirki, har su Laila da Aziza take jin daɗin sosai, ko babu komai ita ya fi mata idan Nazib ya auri Laila. Ga ta aminin babansa, gashi kuma ta yaba da hankalinta. Sannan hankalinsu zai zo ɗaya tunda dukkaninsu sun taɓa aure. Yau ta kama birthday ɗin Nilam, hidima suke yi a gidan bayan celebrating da aka yi da yamma a farfajiyar gidan. Da daddare kiɗa suka haƙuri a falo sai rawa suke yi. Dija kuwa abin nema ya samu. A gajiye ya dawo gidan da kusan wuni ya yi a wajen aiki. Wajen aikin nan yana bashi ciwon kai, kuma kusan shi yake kula da wajen. Da ƙyar ya gama fakin ɗin motarsa a farfajiyar gidan, injiniya ya ƙarasa da mota wajen fakin. Jin hayaniya ya gauraye cikin gidan ya sa shi jan tsaki a hankali. Shi fa wannan hayaniyar ta dame shi, bai saba da ita ba. So yake ya wuce ya sakar ma kanshi ruwa. Yana fitowa ya shirya cikin ƙananan kaya. Bayan ya yi wanka, firiji ya wuce ya ɗauko madara ya soma sha. Wani irin bacci yake ji don gabaki ɗaya a gajiye yake, amma hayaniyar su ta hana shi sakewa. Shi ko shiga ma bai yi balle ya sanarwa amma ya dawo. Ko da ya ja laptop ɗinsa da niyyar duba aikinsa, kasawa ya tsaba baccin da yake ji. Ya ɗan kishingiɗa kan gadonsa gami da lumshe ido, amma me hayaniyarsu ta hana shi samun hutu. Gajeren tsaki ya ja fulo ya danne kunnuwansa da shi, amma still bai daina jin wannan hayaniyar ba. A kasalance ya jawo layin da ke gefensa ya shiga kiran lambar falon. Dija ce da ta saka kaya irin na 'yan rawa sai rawa take suna mata dariya. Hatta Nadiya ma abin ya bata dariya, dukkanin sun sa ta gaba suna dariya. Amir da Aiman kuma sai zagaye ta suke suna faɗin sai Dija, sai Dija. Sautin wayar ta jiyo, ta cire abin da ta saka a kanta tana dariya ta karasa wajen wayar gami da ɗagawa. Da a tunaninta amma ce. Daga ɗaya ɓangaren murya a kasalance ta ji ya ce, ko za ku iya rage kiɗan nan? Ita kamar bata ji ba ta ce, hello, wane ne? Tsaki Irfan ya buga asale kuma cewa, me yake damun ku ne? Kuna so ku hana ni bacci. Na ce a rage ƙarfin wannan kiɗan. Har ga Allah da ƙyar Dija take fahimtar turancinsa don kuwa asalin slang yake yi. Jin ta yi shiru ta kasa faɗin komai sa yin tsaki gami da ajiye wayar. Sarai ya gane muryarta, to me yarinyar nan take nufi? Tana ji yana magana ta banza da shi. Miƙewa ya zura slippers ɗinsa ya nufi ɓangaren su. Dija da sauri ta karaso tana faɗin, ya Irfan ya ce mu kashe kiɗan. Ta karasa ta kashe. Nadiya ta taso ta kunna tana faɗin, why? Ke dai baki ji da kyau ba, ya Irfan ma ya san muna wannan, ya san muna birthday ɗin nan kuma ya san muna son rawa. Yanzu competition za a yi. Gabaki ɗaya yaran suka ce yes. Nadiya ta ci gaba da faɗin, ni da Amir mu ne team ɗinmu, Nilam kuma da Aiman. Nilam ce ta turo baki ta ce, ni dai da Dija zan yi. Nadiya ta sha kunu ta ce, kin ga baki isa ki zaɓa abin da kike so ba, ni ce ne mana. Nilam ta ɓata fuska ta ce, please Adda Nadiya, ki bar ta mu yi tare. Ai ita ma cikin family ɗin mu ce. Sai da Nadiya ta galla Dija rara kafin ta ce, shikenan, amma saboda little sister ne, ba dan ke ba kuma ba dan halinki ba. Hannun Dija Nilam ta riko suka fita tsakiyar falon. Nadiya ta ƙirga uku.
Kafin suka soma rawa. A ƙofa ya tsaya yana kallon sa, hannunsa haɗe a ƙirjinsa yake kallon su. Nadiya ce ta hango shi, ganin da sha kunu sosai, babu alamun wasa a tattare da shi. Cikin sanda ta ƙarasa ta kashe kiɗan, ta saurin hayewa sama. Hakan ya sa gabaki ɗaya suka kalli ƙofa. Dija sosai ta ji kunya ganin ta da ya tana rawa. Nilam kuwa wajensa ta nufa tana faɗin, "Ya Irfan, please kar ka hana mu." Murmushi ya dan yana tsananin son Nilam haɗe da tausayinta dan ta tashi babu uwa. Hannayenta ya riƙe ya ce, "No Angel, ina son a kashe kiɗan nan ne, na gaji sosai, ina son na kwanta. Kin ga bana samun hutu yanzu." Ganin yarinyar ta nace ce, "To shikenan, a rage kiɗan, su je su ci gaba da jin daɗin su." Amma ce ta sako daga sama tana, "Irfan, yaushe ka shigo?" Zuwa ya gaida ta kafin ya ce, "Ban jima da shigowa ba." Ta ce, "Sannu mai gida, na san baka saba da aikin wuya ba, amma kwanan nan zaka saba." Irfan ya ɗan murmusa ba tare da ya ce komai bai miƙe na faɗin, "Bari na kwanta." Amma ta ce, "Abincin fa?" Girgiza kai ya ce, "Na ƙoshi." "A'a Irfan, gaskiya ba zan ga ka kwanta da cikinka empty ba." Da sauri ta kalli Dija da ke ƙoƙarin tattara falon ta ce, "Dija, maza haɗa mai abinci kai mai ɓangaren shi please." Gaban Dija ne ya mugun faɗuwa jin ita za ta kai wa Irfan abinci. Ta fi minti 5 tana tsaye ƙofar falon Irfan, tunani take kar ya mata rainin hankalinsa. Don kuwa ba ƙyale shi za ta yi ba. Hannu ta sa ta tura. Ta yi sallama, shiru ba amsa ba, ta kuma yi a karo na biyu, nan ma shiru. Gajeren tsaki ta shiga doka sallamar da ƙarfi. Shiru babu alamun za a amsa. A fusace ta juya da niyyar komawa, ko me ta tuna sai dawowa ta ta murda handle ɗin ƙofar. Nan ta ji ta a buɗe. Tana shigowa falon, sanyin AC ne fara ratsa ta. Ga TV da ke ta faman aiki, tashan yan bol ce, da alama kallo ake. Kallo ta bi falon da shi, ya burge ta sosai, tsarin falon komai fari ne da blue, sannan ko ina tas. Kai baka ce dan adam na rayuwa a wajen ba saboda yanda wajen yake a tsaftace. Ga wani kamshi da ke tashi. Kai wannan da gani dan gayin ƙarshe ne, ta faɗa a zuciyarta tana riƙe da tire ɗin tana karewa falon kallo. Kwatsam idon ta ya sauka kan Irfan can gefen kujera yana press up. Da mugun mamaki Dija ke bin sa da kallo, lalle wannan ya cika ɗan rainin hankali. Wato ashe ma yana jin da take ta faman doka sallama da ƙwanƙwasa ƙofa. Yi banza da ita. Tsaki dai ta nufi kan center table ɗin ta dangwala tire ɗin a kai. A fusace ta nufi ƙofa za ta fita, Irfan ya sha gabanta. Kallon kallo suka shiga yi wa juna, kwarjinin sa ya sa ta saurin kau da kai gefe. Fuska a murtuke ya ce, "Wa kike matsaki?" Ga Laladi da ta kalle shi kafin ta taɓe baki ta kau da kai gefe. Ta ce, "Wa ka gani a wajen?" Da mugun mamaki Irfan ke binta da kallo, lalle ma yarinyar nan akwai ta da raini, bata san duk gidan nan shine babba ba, sannan bata ga irin girman da ƙannensa ke bashi ba ne take ƙoƙarin raina shi. Muryar ta ce ta katse shi ta ce, "Ka bani hanya na wuce please," ta faɗa tana riƙe ƙugunta. Gajeren murmushi ya dan abin nata ya soma bashi dariya kafin ya ce, "Idan an kifa me zaki iya yi? Ko zaki iya duka na ne? Kai wai ma waye baki izinin shigowa nan?" Bakinsa kawai Dija ke kallo yanda ya furta kalamai kamar bai sanyi. Da gani dole yake magana ba dan yana so ba. Murmushi ta yaran ta ce, "Ai ko ka haɗu da Dija, duk muskilancin ka da sannu zaka daina." Ta ce, "Young master, zan iya?" Ta ƙarashe tana juya ido tana masa nuni da ƙafa da idanuwanta. Nana ta sunan ya a fili, "Young master." Murmushi ya kuma yi kafin a ransa ya ce, "Lalle yarinyar nan zan maganinta. Wato ma ni ne young master." Matsowaye da fuskarsa dab da tata. Dija razana ta shiga matsawa baya har ta isa jikin bango, Irfan ne kuma matsowa. Domin suna iya jiyo sautin numfashin juna. Dija ta razana sosai, rintsa idanuwa ta shiga yi. Nan ta shiga ba Irfan haƙuri, sassauta murya ya ce, "Me ma kika ce sunana?" Buɗe idonta ta yi ta sauke su tsaba kan kyakkyawar fuskarsa. Ta soma girgiza kai tana faɗin, "Na manta." Murtuke fuska ya kuma yi ya ce, "Au ba za ki faɗa ba ko? Kin san Allah ko ki faɗa ko kuma yanzu in miki abin da baki zata ba." Aya zabura ta buɗe idanuwanta ta ce, "Sunanka masta," dan ta san kaɗan daga aikin Sa yi mata rashin mutunci, tunda dai da ganin yadda yake wani matsota ba cikakkiyar kunya ce ta ishe shi ba, tunda a cikin Turawa ya girma. Irfan ya murmushi ya ce, "Ba young master ba." Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "A'a master, ba young master ba." Ya kuma yin murmushi ya ce, "Good." Daga haka ya matsa gefe da sauri. Dija har tana bige kafa jikin fulawa da ke ɗakin ta wuce. Irfan na bita da kallo har ta fice. Murmushi ya furta, "Dija," a hankali. Sunan mom ɗinsa kenan. Zama ya akan kujera yana tuno yadda take fari da idanuwanta, wanda ya fi tafiya da shi. Ƙarar da wayarsa ta ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa. Yana ɗaga wayar daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ka ɓuya a Najeriya." Murmushi Irfan ya ce, "Ahidjo, ka bari kawai, na dawo na tarar da aiki. Daddy ya kai ni kamfaninsa kuma wallahi akwai aiki." Dariya ya ce, "Good, kaga yanzu zaka zama busy. Daddy ya mun daidai, muskilancin ka zai ragu yanzu. To da fatan dai kana lafiya, duk da na san baka son Najeriya." Irfan ya kuma yin murmushi ya ce, "To ya zan yi? Wallahi kana ɗaukan wayar na ji muryarka cikin farin ciki. To na san kana cikin yanayi mai kyau." Irfan ya kuma yin murmushi yana tuno fuskar DJ ya ce, "Ka san babu wajen da ya fi gida daɗi. Ina jin daɗin Najeriya. Akwai wata yarinya da take damuna." Dariyar da Ahijjo ya kwashe da shi ne ya sa Irfan jan fasali. Ahijjo ya ci gaba da faɗin, "Wace mai sa'a ce haka da har ta yi sa'ar kama Irfan? Kaga malam, ya isa haka, ni ba son ta nake ba. Kawai dai wani abu nake ɗan ji kaɗan. Da zan nemi mata ai da na yi tun a US, saboda ba sa gabana ne. To ga ni dai addu'a ne Allah ya nuna min wacce za ta yi winning ɗin zuciyarka." Gajeren tsaki Irfan ya ce, "Shikenan, za ka gani." Nan suka ci gaba da hirarsu. Masu sauraro, a nan zan dakata.